Ta'limul Qira'atil Arabiyya, koyon karatun Larabci tare da Abdullahi Ashwar.
Darasi na huɗu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da haɗuwa a wannan darasi. Kamar yadda kuke gani, taken wannan darasi namu shine abbammatu, ma'ana bamma, wanda shi ma shine wasali na uku da za mu tattauna a ƙarƙashin wasulan haruffan Larabci. Kamar yadda muke gani, wasali na farko mun yi fataha, mun yi kasra, sannan wasali na gaba shine bamma, wanda ita kuma siffarta wata ƴar ƙaramar wawun ce da take fitowa a saman harafi a matsayin wasalinsu, wanda zai tasirantar da yanayin irin furuci da sautin da za a ba su. So misali, idan alifun fata ta zo kanta ana cewa a, hakanan in kasra ce ana cewa i, to ita idan bamma ta zo za a ce u. Haka zalika ba'un, da a ce fataha ce ba za a ce, kasra ta zama bi, amma bamma wannan za ta zama bu. To haka suke su ma har zuwa ƙarshen su. Yanzu za mu karanto muku su gaba ɗaya insha Allah. U, bu, tu, thu, ju, hu, khu, du, zu, ru, zu, su, shu, su, du, tu, zu, u, ghu, fu, qu, ku, lu, mu, nu, wu, hu, yu. Wannan su ne harufan kamar yadda kuke gani, sai abin da yake ƙasa na kalmomi, kamar aka ce alkalimatu, kalmomi, ga su nan za mu karanta su yanzu insha Allah. Su ma a lura a ciki mun cakuɗa harfa, waɗansu suna ɗauke da fata, waɗansu da kasra, waɗansu kuma da dhamma, domin duk ɗalibi ya gwada yadda yake fahimtar shin yana gane abin da aka yi a bayan ko baya ganewa, shin ya gane fataha da kasra kuma ba za su ruɗe masa ba duk inda ya gansu. To amfanin haka shine mutum ya riƙa gwadawa yana karantawa yayin da suke tare a ko'ina. Misali wannan gashi nan, wannan ta zo da damma ɗin da muka yi a nan, harafi na gaba ya zo da kasra, harafi na gaba ya zo da fataha. To mutum ya riƙa tunawa, ya riƙa lura kuma yayin da muke karanta, domin ya riƙa gane bambancin furucin kowannensu. Bu'itha, bu'itha, shiburu, shiburu, shurifa, shurifa, ijubi, ijubi, dhibudhu, dhibudhu, ruziqa, ruziqa, su'ila, su'ila, gharudi, gharudi, mathuli, mathuli, turaki, turaki, namiru, namiru, bulabi, bulabi. To wannan kamar yadda muke gani su ne abubuwan da muka tattauna ƙarƙashin darasinmu mai taken bamma. Gashi nan da kalmominsa, sai a yi ta kalla ana bibiya kamar yadda aka saba domin a ƙara ƙwarewa. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa a darasi na gaba. Amin. Mun gode, sai an jima.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.